Manyan alƙalai biyar ne mambobin kotun kula da kashe kuɗaɗen ƙasa suka sha rantsuwar kama aiki a gaban shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, a ranar 1 ga wannan wata na Yuli da muke ciki. Don a ranar 15 ne dai ga watan Mayun da ya gabata, shugaba Tchiani a cikin wani ƙudurin doka da ya saka wa hannu, ya ayyana waɗannan alƙalai a matsayin waɗanda za su jagoranci wannan kotu da ke da alhakin saka ido kan dukkan wata hada-hadar kuɗaɗen gwamnati don ganin an samo su da kuma kashe su a kan ƙa'ida. Maman Biniya Yakubu Awashe, wani masanin doka kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, ya mana ƙarin bayani kan ma'anar kafa wannan kotu da ma aikin da ya rataya a kanta.
Kotun kula da tattalin arziki ko kuma Cour des comptes wata kotu ce ta musamman da ta sha bamban da sauran kotuna da ake yi ko ake gani. Aikin ita kotun kula da tattalin arziki shine kulawa da kasafin kuɗin gwamnati, kasafin ƙananan hukumomi da kuma duka wata hukuma wadda ya kasance tana samun kuɗin shigarta ne daga bitulmanin ƙasa. Ma'ana tana dibawa ne yadda ake kashe su wa'annan kuɗaɗe. Musamman ma dai ita wannan kotu tana dubawa ne domin ganin ko an bi doka ko akasin haka wajen sarrafa dukiyar ƙasa. Manufarta ita ce hana yin almubazzaranci, hana yin sama da faɗi da kuɗin gwamnati, sai kuma ladabtar da wa'ansu da suke riƙe da asusun ma'aikatan gwamnati da ba su bi ƙa'ida ba wajen sarrafa dukiyar ƙasa da aka sanya a hannunsu.
Madam Laminu Ciro Masa Ade ita ce aka naɗa a matsayin shugabar wannan kotu, yayin da Salifu Kane Hamidu yake a matsayin babban mai shigar da ƙara a gaban wannan kotu. Tuni dai waɗansu 'yan ƙasar ta Nijar ma suka fara bayyana fatansu da abin da suke jira daga wannan alƙalai. Malam Mustapha Adam Obama ɗaya ne daga cikin 'yan fafutukar farar hula masu goyon bayan gwamnatin mulkin sojan Nijar.
Lalle kam abin da ya shahidai wannan kotu, sai in ce maka ni hwata ne niki, saboda abin da kaman ya faru a Kwaldef, gaskiya ni a matsayina ɗan ƙasa mai kishin ƙasar ga wanda kuma niki goyon bayan wannan mulkin ido rihe na Allah ya hudda mu kumya na duk wasu matsalolin ƙasar nan a yi maganinsu a wannan jagorancin. Gaskiya a irin aikin da Kwallaf ta yi, Allah yana ganin ni bai gamshe da ni ba. To kenan haka nan shine kenan a yanzu sai dai in yi kira in ce kawai ya zamanto wannan kotu ta yi mana aiki irin na abin da Kwallaf ta yi, kuma duk wani mutum na tsatse mai hankali shine zai kira shine a yi gaskiya. Ya zamanto ko wannan kotun ce ko kuma ya zamanto sauran kotuna ne wanda gare mu a cikin ƙasar Nijar, duk inda suke su yarda da Allah guda ne, su gaskiya, kuma kowa ya sa a kan shi ya yi rantsuwa ko kai rantsuwa, in ya yi adalci wallahi adalcin shi zai mishi rana tun a nan duniya.
A baya dai an sha ganin irin yadda wannan kotu ke bankaɗo da badakala da aka zargi wasu 'yan siyasa da aikatawa, amma ba tare da an ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki ba akan mutanen da almundahanar ta shafa. Da haka ne a yanzu ma waɗansu 'yan ƙasar ta Nijar irin su Malam Ali Adam ke sukan lamirin kafa wannan kotu, wacce suka ce ta je kana yi ka ce kawai.
Tani kotun nan ba wai ya sa ta ba ne saboda tausayin talaka ko kuma yana tausayin bitalmanin ƙasa. A'a, ya sa ta ne saboda su kamfanoni su hannun da shuni da suke ba ƙasashe na duniya bashi da sauransu, su ne suka ce dole dole sai Tani ya sa wannan kotun za su iya ɗaukan kuɗi, sai za su iya taimaka ma Nijar da wasu kuɗaɗe da sauransu. Kuma Tani mutum ne wanda ya tashi ya ɗauki doka ya ce daga yau duk wani kuɗi wanda ya shahi harkar tsaro da sauran su ba a sake musu bincike. Kawai za a ɗauka ne a kashe su yadda aka ga dama, a yi abin da ake so. Kenan wannan kotun da kake gani bata da wani muhimmanci, kawai dai ya sa ta ne saboda abin da ake ce ma formality a turance, je kana yi ka. Amma kaka taɓa tunanin wai za ta iya wani abin a zo a gani.
Rantsar da wannan alƙalai dai na zuwa ne kwana guda da bayyana ƙudurin dokar albashi da alawus alawus ɗin sabbin 'yan majalisar shawara da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta kafa, wanda kuma ya janyo cece-kuce daga 'yan ƙasar, wanda da dama ke ganin nauyi ne aka ƙara wa ƙasar a daidai lokacin da ake fuskantar ƙarancin kuɗaɗen shiga. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.